أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله الذي حذر آدم من الشيطان ألد الأعداء، ثم أنفذ فيه ما سبق به القضاء، فأهبطه إلى دار الابتلاء، وجعل الدنيا لذريته دار عمل لا دار الجزاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده خلق الخلق، فمنهم السعداء ومنهم الأشقياء، محيط بخلقه فليس له هارب منه نجاة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المعصوم صلى الله عليه وسلم، فما أخطأ قط وما أساء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الأجلاء. ثم أما بعد، ya uwa musulmi, ina yi muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fassarar su da takaitattun fa'idoji. Wannan shine cikon darasi na 10 daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Adhkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahullahu ta'ala wa jazahullahu anna khairan. Yan uwa musulmi, za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roƙo ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, الثامن والستون, na 68 daga addu'o'in da za mu ɗauka. Kaifa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusabbihu, yaya annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yake yin tasbihi. Rawa Abu Dawuda wa sahahahu al-Albani an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi kuma Imam Albani ya inganta shi. An karbo daga Abdullahi dan Amr, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'qidu tasbiha bi yamini. Na ga manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi yana kulla tasbihi da yatsun hannun damansa. Ma'ana qawlihi ya'qidu ay ya'uddu. Malam ya ce ma'anar fadinsa ya'qidu a cikin wannan hadisi shine wato yana kidayawa. Wa ma'ana qawlihi bi yamini, kuma ma'anar fadinsa bi yaminihi ay bi yadihi al-yumna, wato da hannun damansa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, wa rawa Abu Dawuda wa hassanahu al-Albani an Yusairata radiyallahu anha. Imam Abu Dawud ya kuma rawaito hadisi wanda Imam Albani ya kyautata shi. An karbo daga Yusaira, yardan Allah ya tabbata a gare ta. Wa kanat min al-muhajirati, kuma ita ta kasance tana daga cikin mata masu hijira. Qalat, ita Yusaira ɗin ta ce, qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana, alaikunna bitasbihi, ku lazimci yin tasbihi, wato faɗin subhanallah, wattahlili, da yin hailala, wato yawaita faɗin la ilaha illallah, wattaqdisi, da taqdisi, wato yawaita tsarkake Allah, wa'qidna bil anamili, kuma ku kulla su da ‘'yan yasu, fa innahunna mas'ulatun, domin lalle su ‘'yan yasun ababen tambaya ne, mustantaqatun, kuma za su yi magana a ranar tashin alkiyama. Wala taghfulna, kuma kada ku gafala, fatansina rahma, har ku manta rahma. Ma'ana qawlihi wa'qidna, malan ya ce kuma ma'anar fadinsa wa'qidna ay u'didna adada marrat tasbih, wato ku ƙirga adadin tasbihi.
Wa ma'ana qawlihi mas'ulatun, kuma ma'anar fadinsa mas'ulat, ai yus'alna yawmal qiyama, wato za a tambaye su ranar kiyama. Wa ma'ana qawlihi mustantaqatun, kuma ma'anar fadinsa mustantaqatun ai mutakallimatun, wato su masu magana ne. Wa ma'ana qawlihi la taghfulna, kuma ma'anar fadinsa la taghfulna ai la tatrukna dhikra, wato kada ku yi sakaci da barin yin zikiri. Wa ma'ana qawlihi fatansina rahma, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa fatansina rahma, har ku manta da rahma wadda muka faɗa ko muka karanta a cikin hadisin, ai bisababil ghafla, wato har ku manta da rahma saboda gafalanci ko gafala ɗin da kuka yi. Wal muradu bi nisyanir rahma nisyanu asbabiha. Malam ya ce kuma abinda ake nufi da nisyanur rahma, wato manta rahma, shine manta sabubban rahma. Wal ma'ana la tatrukna dhikra, fa inna kunna law taraktunna dhikra lahurimtunna thawabahu faka'anna kunna taraktunna rahma. Kuma ma'anar faɗinsa la tatrukna dhikra, domin da kun yi sakaci kuka bar yin zikiri da an hana muku ladansa, to kamar kun yi sakaci ne da rahma. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu tasbihi ala anamil al-yad al-yumna, an so yin tasbihi akan 'yan yasu hannu na dama. الثانية، na biyu, istihbabul ikthari min at-tasbihi wat-tahlili wat-taqdisi, an so yawaita yin tasbihi da hailala da taqdisi, wato yawaita sarkake Allah madaukakin sarki. A ƙarƙashin wannan muke cewa yin zikiri da 'yan yasu shine abin da yake mafi falala, shine kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shine kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Duk wanda yake son ya rabauta, wato ya siya kan daidai abin da yake shiryayye kuma abin da zai samu lada a kansa, ya yi tsayuwa a kan wannan 'yan yasu idan ya tashi yin zikiri, ya bar dukkanin abin da mutane ke ta hayaniya a kai na cewa za a iya amfani da abu kaza da abu kaza da abu kaza, dukkanin abin da za a aikata har idan bai samu stamp daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma sunnar sahabbai ba, to lalle ne ba zai samu gurbi a zuciyar duk wanda yake son ya kubuta a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Ko su sahabban, dole sai waɗanda suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an tabbata ba su gauce hanya ba, kuma an tabbata sunnarsu ta yi daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yin zikiri da 'yan yasu shine abin da muke kwadaitarwa a yi riko da shi, domin wannan shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarƙashin wannan muke cewa masu yin tasbihi suna gwamusa hannun dama da hannun hagu su daina. Nassi bai zo kai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bal kana yu'jibuhu tayammun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk sanda zai aikata wani abu na alheri, na abin lada ko abu mai kyau, yana son ya gabatar da hannun shi ta dama. Shi yasa muke cewa yin tasbihi da hannun dama, ‘yan yatsun hannun dama, shine abin da aka ruwaito a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masu yi da hagu su daina, masu kuma yi da hannun dama da hagu su daina, su yi tsayin daka akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shine 'yan yasu kawai in sun zo yin tasbihi. Allah ya ba mu ikon tabbatar da wannan a cikin rayuwarmu, sa'annan kuma a cikin ibadanmu, kuma ya karba mana ya gafarta mana baki daya. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace, at-tasi'u was-sittun, na 69 daga addu'o'in da zamu dauka, bima yabda'u inda du'a'i, da me mutum zai fara a lokacin da yake yin addu'a. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi kuma yace hadisi mai kyau ne ingantacce. An karbo daga Fadala dan Ubaidin, yardan Allah ya tabbata gare shi yace, sami'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama rajulan yad'u fi salatihi, cewa Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ji wani mutum yana roƙon Allah a cikin addu'arsa. Falam yusalli ala annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin bai yi salati ga Annabi ba, kwasam sai ya fara yin addu'a. A cikin wani riwayan bai jinjina wa Allah ba, bai kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kwasam sai ya daga hannu yana roƙon Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ajila hadha, wannan yayi gaggawa, ma'ana ya gaggauta gabatar da bukatun shi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alhalin bai yi wa Allah kirari ba, bai kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A nan take yace thumma da'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye shi, wato wannan bawan Allah da ya gaggauta gabatar da bukatun shi ga Allah ba tare da ya jinjina wa Allah ko ya yi ma Annabi salati ba. Faqala lahu aw li ghairi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa ko waninsa, ai sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza salla ahadukum, idan ɗayanku yayi sallah sai ya nufaci yin addu'a, falyabda bi tahmidillah, to ya fara da gode wa Allah. Wato dukkanin lafuzzan zikirai da suka zo na kambama wa Allah, na kirari ga Allah, na jinjinawa ga Allah, na girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ana bukatan bawa ya faɗe su. Wathana'i alaihi, da kuma yabo da kirari a gare shi. Thumma liyusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan yayi salati ga Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Thumma liyad'u ba'du bima sha'a, sa'annan sai ya roki Allah abin da yake so. Ma'ana qawlihi idza salla ahadukum, malam yace kuma ma'anar fadinsa idza salla ahadukum ai idza da'a, wato idan ya nufaci yin addu'a. Wa ma'ana qawlihi ajila, malam yace kuma ma'anar fadinsa ajila ay ista'jala, wato ya so tsauri ko kace ya so gaggawa. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabul bada'ati bil hamdi wa thana'i 'ala Allah subhanahu wa ta'ala wa bis salati 'ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam 'inda ad-du'a. An so farawa da hamdala da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ake yin addu'a. الثانية نبي من أسباب استجابة الدعاء تقديم الحمد لله والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الدعاء. Daga cikin sabubban amsawar addu'a ko sabubban da ke sa addu'a ya samu mustajaba, ya samu tsaurin karbuwa, shine gabatar da godiya ga Allah. Wato mutum ya gode wa Allah, bacin ya gode wa Allah da yabo gare shi, Ya yabi Allah, ya yi wa Allah kirari. Idan ya yi wa Allah kirari da salati ga Annabi, wato ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan addu'a tasa, sa'annan ya gabatar da nashi bukatun. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, as-sab'un, na 70 daga addu'o'in da zamu ɗauka, addu'a'i lil maridi fi iyadatihi, addu'a ga mara lafiya idan aka ziyarce shi. Rawat Tirmidhi wa hassanahu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi kuma ya kyautata shi, an karbo daga Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata a gare shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sira da abincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, cewa lalle ya ce, ma min abdin muslimin ya'udu maridan lam yahdur ajaluhu, babu wani bawa musulmi da zai ziyarci mara lafiya wanda ajalinsa bai riga ya zo ba. Fa yaqulu sab'a marratin, sai ya faɗi wannan addu'ar sau 7. As'alullah al'azim, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyak, da ya warkar da kai, illa ufiya, ya ce face an warkar da shi mara lafiyan kuma ya samu lafiya. Ma'ana qawlihi ya'udu, malam ya ce ma'anar fadinsa ya'udu a cikin wannan hadisi shine ai yazuru, wato da zai ziyarci. Wa ma'ana qawlihi lam yahdur ajalu, kuma ma'anar fadinsa lam yahdur ajalu ai lam yakun fi maradi mauti, wato wannan rashin lafiyar da yake ciki ba ita ce ta ajalinsa ba, ba ita ce kuma za ta yi sanadin mutuwarsa ba. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu ziyaratil marid, an so ziyartar mara lafiya. الثانية, na biyu, istihbabu du'a lil marid la siyama bid-du'a al-ma'thur, an so yin addu'a ga mara lafiya musamman da addu'ar da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace, alhadi was-sab'un, na 71 daga addu'o'in da zamu ɗauka, du'a'il khuruj min al-khala'i, addu'ar fita daga ban ɗaki. Rawat Tirmidhi wa hassanahu an Aisha radiyallahu anha. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi kuma ya kyautata shi, an karbo daga Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta. Qalat, tace, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance, idza kharaja min al-khala'i qal, idan ya fito daga ban ɗaki sai ya ce, ghufranak, ya Allah gafararka nake nema. Ma'ana qawlihi al-khala, malam yace ma'anar fadinsa al-khala ai makanu qada'i al-haja, wato gurin da ake biyan buƙata kamar toilet, washroom da makamantan shi. Wa ma'ana qawlihi ghufranak, kuma ma'anar fadinsa ghufranak ai as'aluka ya Rabb an taghfira li, wato ina rokanka ya Allah Ubangiji ka gafarta mini. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu qawli ghufranaka 'inda al-khuruj min al-khala'i, an so faɗin ghufranak yayin fita daga ban ɗaki. الثانية، na biyu, المؤمن دائما يدعو الله عز وجل أن يغفر ذنوبه.
A koda yaushe za ka samu mu'mini yana yawaita roƙon Allah ya gafarta masa zunubansa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, athani wasab'un, na 72 daga addu'o'in da za mu ɗauka. Rawat Tirmidhi wa huwa hasanun bi shawahidih an Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu. Imam Tirmizi ya rawaito hadisi, kuma hadisi ne mai kyau da shawahid ɗinsa. An karbo daga Sa'id dan Zaid, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Ma'ana qawlihi la wudu'a, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa la wudu'a ai la wudu'a kamilun, wato babu alwala cikakke, wato ma'ana alwalar tasa da naƙasa a ciki. Wa ma'ana qawlihi liman lam yadhkur isma Allah alaihi ay lam yaqul bismillah, kuma ma'anar fadinsa liman lam yadhkur isma Allah alaihi, wato ga wanda bai ce bismillah da sunan Allah ba, nuni cewa alwalarsa bata samu kamala ba ko bata cika ba. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu tasmiyati inda alwudu, ana son yin basmala yayin yin alwala. الثانية نبي حرص النبي صلى الله عليه وسلم على إكمال عبادة المؤمنين، همة da kwaɗayin annabi sallallahu alaihi wasallam akan cikar ibadar mu'minai. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, الثالث والسبعون, na 73 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'il jilsati bayna sajdataini, addu'ar zama a tsakanin sujjadu biyu. Rawat Tirmidhi wa sahahahu al-Albani an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi kuma Albani ya inganta shi, an karbo daga Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata a gare su. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين، cewa lalle annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana faɗi a tsakanin sujjadu biyu, wato sujjadar farko da sujjada ta biyu. Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, ka ji kaina, wajburni, ka bani lafiya da tsira daga masifu, wahdini, ka shiryar da ni, warzuqni, kuma ka azurta ni. Ma'ana qawlihi ujburni, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa ujburni ai sudda hajati wa aghnini, wato ka biya min bukatuna kuma ka wadata ni. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu du'a'i bi hadha adh-dhikri fil jalsati bayna as-sajdatayn, an so yin addu'a da wannan zikirin a zama tsakanin sujjadu biyu, wato sujjada ta farko da sujjada ta biyu. الثانية نبي ينبغي للعبد أن يدعو الله عز وجل أن يغفر ذنوبه وإن كان من أتقى الناس. Yana kamata gabawa da ya roki Allah azza wa jal ya gafarta masa zunubansa a koda yaushe, ko da kuwa shine mafi tsoron Allah daga cikin mutane. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasi na 10, sai sabon sati.
In Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi mu da kaiwa, za mu shiga wani sabon darasin. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. Anan nake cewa wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina am alhamdulillahi alladhi wahdahu ala wa ba'du salatullahi thumma salamuhu ala sayyidil khalqi ridha mutanakhala Muhammadin al-mukhtar lil majdi ka'batan salatan tubari ar-riha miskan wa mandala وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.